Sunana dai kamar yadda na faɗa a farko shine Misbahu El Hamza, kuma na aiki da gidan jaridar Nigerian Tracker. Ko za ka maimaita mana sunanka saboda masu sauraro?
Na'am, sunana Haruna Muhammad. Ni na zo daga Ogun State.
Daga Ogun ko Ondo?
Eh, Ogun State ne na zo, na shiga cikin tafiya wajen nan na Ondo.
Ok, in na lura wato dukanku ba daga Ondo kuke ba, wasu daga Ogun ne, wasu daga Ondo?
Daga Ondo, daga Kogi, sauran su.
Na gane.
Su je zikirin Juma'a a wajen Usman da Bauchi. Sun iso Bauchi shekaran jiya da rana. Aka yi sallan Juma'a da yamma, kuma aka yi zikirin Juma'a da safe, sai muka taso jiya kenan Asabar, misalin ƙarfe 7 za mu koma gida kenan. Muka taso muka zo nan cikin garin Jos. Sai kaman samarin gari sai suka tare motocin namu, suka sa duwatsu da itatuwa a gaban motocin, suka ce mu fito, wai ba su yarda da mu ba, daga ina muke, ina za mu je. Sai suka saukar da mutanen da suke cikin motocin guda biyar gaba ɗaya, Hummer bus. Daga suka sauko da mutane sai suka fara dudduka mutanen da suke cikin motocin. Da mutane suka ruɗe su dinga gudu ta ko'ina. Wasu suka bi hanya, wasu kuma suka bi cikin lungunan gari. To, an dai suka kashe na kashewa kafin sojoji su zo sun yi barna. Nan dai mu Allah ya tsiratar da rayukanmu. Sojojin suka zo, waɗanda ba su mutu ba suka dinga fitowa da wasu da raunuka. Ɗauki waɗanda ba su iya tashi da waɗanda aka kashe dai muka kai hospital, wani hospital da suke kira Plateau Hospital. So a nan ne muka tara da masu raunuka da gawarwakin da aka gani.
To, kamar za ka iya tuna kamar misalin ƙarfe nawa ne kuka iso nan inda aka tare ku?
Gaskiya ba zan iya ce ga ƙarfe kaza, amma ina tunani dai a lokacin za yi kai kaman 11 haka dai, zai kai 11 ko cikin ƙarfe 10 dai zuwa 11 tsakanin nan dai, amma ba zan iya ce ga lokaci kaza.
Na gane. Za ka iya tuna wurin, a daidai wurin da ya faru abu?
To, ni ban san, tun da bako nake, ban san sunan anguwan ba.
So wasu suna cewa wai kun tsaya shan mai ne a wani gidan mai sai aka zo aka tare ku.
A'a, ba gidan mai ba, muna kan tafiya ne.
Na'am, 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 na'am. To, a daidai lokacin, dama ku kun san wannan hanyar ne ko kuma akwai wata hanya da kuka bi ne kuka zo wannan wurin?
Eh, lokacin da za mu zo ba wannan hanya muka biyo, to akwai wanda ya ba da shawara cewa wannan hanya ta fi sauri. To sai wani direba ya ce shi ma ya san hanya. Cikin direbobin da muke tare da su. Daga nan sai ya kushe gaba, sai muka sauran motocin suka biyo.
An ce direbobin naku Yarabawa ne ko?
Dukkan su Yorubawa ne.
Su ma wannan abin ya ritsa da su?
A'a, su ba a taɓa su ba.
Ayya. Musulmai ne?
A'a, Kiristoci ne.
Na'am. To, kamar mutum nawa ne a daidai lokacin kuka rasa?
To, a yanzu dai muna da mutanen da suka rasa rayukansu mutum 26.
Mutum 26, na'am. Duka a lokacin suka rasu ko akwai wanda aka kai su asibiti kafin su ƙarasa?
Eh, akwai waɗanda suka cika a asibiti.
Na'am. A daidai lokacin mutum nawa ne suka rasa ransu?
Zuwa yanzu?
A'a, a wannan wurin, a abin lokacin abin da ya faru a wajen, mutum nawa ne suka rasa rai?
Eh, lokacin gawarwakin da muka kai hospital ɗin, mutum bakwai ne.
Mutum bakwai.
Daga baya sojoji da suka koma suka dinga tsinto wasu gawarwaki again. To, ai ya tashi 12.
Na'am. Na'am.
Daga baya sai ya sake
Sauran 14 a asibiti suka ƙarasa kenan.
Yau, no, ba wai asibiti ba. Su mutum bakwai ɗin nan da muka kawo. To daga baya sojoji suka sake koma inda abu ya faru.
Na'am.
Suka lalubo suka sake ɗauko gawarwaki guda nawa kenan?
12.
Guda,
Guda 12?
Gawarwaki suka sake samo guda shida.
Na'am.
Ko?
Eh.
Ga bakwai ga shida shine zai zama 12 kenan ko?
13. Eh, ga biyar dai.
Ɗaya ga biyar. To a nan ne dai suka dinga kakkaru haka har suka, to a nan asibiti dai mutum ɗaya ne ya shiga a asibiti. To bayan mu da muka samu ɗan ƙananan raunuka, an ba mu magani, sai aka kawo mu masauki. To daga baya muka ji kuma an sake samo wasu gawarwaki a can ɗin inda abu ya faru, sun zama mutum 26.
Allahu Akbar. Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
So akan idan ku abin ya faru, kai guduwa kai ko kuwa ya aka yi ka tsira da ranka?
To wallahi gudu ne muka yi, malam. Muna ta gudu, ba mu san inda za mu.
Inna lillahi.
Muka saki hanya, muka gani ba mafita, muka sake dawowa mu hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A nan wasu sun samu lunguna suna ɗaɗɗan raɓewa, ba za a gansu ba, inda kwanan su bai ƙare ba, babu yadda za a yi.
Na'am.
To a nan ɗin dai da sojoji suka zo, sai muka dinga fifitowa mu da muka ɗan samu da muka laɓewa.
Babu wanda aka kashe akan idonka?
Akwai.
Na san tambayan tana da ɗan nauyi, amma da me suka yi amfani wajen kisan?
Da duwatsu da itatuwa. To amma akwai ɗan uwana da ya ce shi ya ga wanda aka harba.
Da bindiga.
Eh, amma shi ma ba da idonsa ba, a nan wajen gawan ne aka gani.
Aka ga harsashi.
Ne aka.
To wato wa'annan matasan dai kamar dama a shirye suke kenan.
Yawwa, dama shirye nan motocin suna tafiya, muna gani suna tattaru, suna kiran waya, sai suna kira shan gaba. To sai mu suka tare mu shan gaba, so da aka sauko da mu, abu ya faru, muka rufe, muka dawo baya da gudu, sai muka tara waɗannan kuma su masu rufe hanya a nan bayan.
To wato sun tara hanya, duk motar da ta zo sai su duba ta kamar sojoji.
Yawwa, haka haka.
A yanzu a wani hali kuke ciki a nan garin Jos?
So a nan dai an kawo mu masauki, alhamdulillah sun kula da mu sosai, mun gode, mun gode. Wannan shugaban nan da muke tare da shi, Alhaji Umar ko, wanda ya haɗa ni da kai ɗin, tare muka kwana a nan masaukin, wallahi ya tsaya mana sosai, Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah. Wane ne ya kama muku wajen, agaji ne ko jama'atu ne ko gwamnati ne?
So farko dai sojoji ne suka fara, sojoji. To gaba ɗaya dai in ce sojoji ne, daga baya sauran jami'an tsaro suka dinga zuwa, amma sojoji ne da suka yi aiki.
Na'am. To yanzu menene kiranka ga hukuma?
Kirana ga hukuma, don Allah hukuma ta bincika mutanen da suka yi mana aikin nan, a nemo su a hukunta su. Domin abun nan da aka yi mana kisan gilla akan ba mu san hawa ba mu san sauka, kuma su ma sun tabbata ba mutanen nan ba. Gaya masu ga inda muka fito, ga inda muka je, ga za mu koma. Duk da haka kuma bai hana su kai mana abun da suka yi mana. To muna kiran gwamnati, daga gwamnatin tarayya zuwa na jiha zuwa dai kowane mutum da yake da faɗa a yi bincika mutane a hukunta su da na ga.
To dama kun taɓa zuwa Jos ne koko dai dama wucewa kuke kuna zuwa gidan Shehu zikiri ku dawo?
Eh, gaskiya ni ban taɓa in.
Kai baka taɓa ma bin Jos ba?
A'a, na taɓa in bi. Na taɓa in fito a Bauchi in shiga motan Lagos.
Na gane.
A Jos ɗin nan ba sau ɗaya ba, amma dai ban taɓa in haɗu irin wannan ibtila irin wannan ba.
Na gane, na gane to. Na gane. Wani tambaya da nake so na maka na ƙarshe shine yanzu mutanen da kuke nan hotel ɗin ku nawa ne? Waɗanda kuke cikin matafiyan ku duka?
Mu 26.
Yanzu akwai mutum 26.
Na'am.
Na mutum 26 kuma Allah ya karɓi rayuwansu.
Haka.
Kuna tare da direbobin naku ne duka?
Muna tare da direbobin namu.
Dukansu su huɗu duk Kiristoci ne. Amma ka ce min motoci biyar ne.
Ɗaya bayan an saukar da mutane a cikin shi, ya motan shi ya samu ya fita da motar ya tafi, shi ya fice.
Shi ya wuce. Sauran motocin ƙona su aka yi?
Sauran motocin an ƙona ɗaya, sauran kuma suna tasha.
Allah Ubangiji ya gafarta ma 'yan uwan nan naka da suka rasu. Ubangiji Allah ya sa a tabbatar da adalci, ko kuma Allah ya kula da ku, Allah ya mayar da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Madalla.